أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a yau a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarkin gyangyaɗi. A shi gyangyaɗi a bacci aminci ne daga tsoro, kuma yana nuni da tuba ga mai saɓo ko shiriya ga mai aikata aikin saɓon. Hakanan yana nuni da wadata bayan tsananin talauci. Idan kuma a lokacin da mutane suke cikin wahala da ainihin tsadar rayuwa ko ƙiyayya, suna fama da ƙiyayya daga maƙiyansu, sannan sai mai mafarki ya yi mafarkin gyangyaɗi, to insha Allahu Allah zai ɗauke ma wa'innan mutane wannan tsanani, sannan kuma zai taimake su akan maƙiyansu. A gyangyaɗi a mafarkin budurwa yana nuni ne da ainihin hutu da aminci bayan tsawon ainihin tsawon ɗaukan tsawon lokaci cikin ƙunci, wahala da kuma tsoro. Kuma yana nuni da kusantar ainihin ƙarewar wani al'amari wanda ita karan kanta mai mafarkin ta ƙosa da shi. Kuma yaka iya zama ƙarewan haƙurinta, wato gajiyawan haƙurinta da ƙosawa da ginsanta ga wani al'amari. Gyangyaɗi kuma a mafarkin matar aure, wannan ramzi ne na samun aminci tsakaninta da ainihin mijinta. Idan matar aure tana cikin halin tsoro sai ta yi mafarkin tana gyangyaɗi, hakan yana nuni da samun natsuwa da hutu akan wannan al'amari da take tsoro, insha Allahu. Kuma yaka iya zama dawowar mijinta akan aikata wani al'amari ko wani aiki wanda ita mai mafarkin ba ta ƙaunarsa. Haka zalika gyangyaɗi a mafarkin mace mai ɗauke da juna biyu yana nuni ne da aminci da ainihin alkhairi. Saboda haka idan mai juna biyu ta yi mafarkin tana gyangyaɗi, yana a gare ta da ta natsu ta kuma kwantar da hankalinta, domin insha Allahu za ta sauke wannan ciki lafiya, babu wani tsanani bare ainihin damuwa, insha Allahu. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. Nan za mu dakata muku daga fassarar mafarkin gyangyaɗi. A kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, kuma ku share na bidiyon namu domin 'yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashinmu na comment. Da sannu insha Allahu za mu ba ku amsar su a rubuce ko kuma mu yi muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.